Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da ci 2-0, inda wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth da kuma Sheffield United aka tashi kunnen doki da ci 2-2. Sai da shi ma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Luton Town an tashi kunnen dokin ne su ma da ci 1-1, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da ci 2-1. Sai dai ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sha da ƙyar a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford da ci 2-1. A jerin jadawalin wasan da za a fafata gobe kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ce za ta yi tattaki zuwa gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Sai dai ta ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley za ta yi tattaki ne zuwa gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, yayin da za a kece raini tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a filin wasa na Anfield. A tsayuwar teburin gasar na Premier, tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce ke jan ragamar teburin da maki 64, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke biya mata da maki 63, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wadda take biye mata a mataki na uku da maki 62. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ke matsayi na huɗu da maki 55, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham wadda take matsayi na biyar da maki 50. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wadda take matsayi na shida da maki 47, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ke mataki na bakwai da maki 42, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves wadda take mataki na takwas da maki 41. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ke mataki na tara da maki 40, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton wadda take matsayi na 10 da maki 39. To a La Liga ƙasar Spaniya kuwa, a jiya ne da aka fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca. Tuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sha da ƙyar a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca da ci 1 mai ban haushi, yayin da a jerin jadawalin wasan da aka fafata a yau din a gasar ta La Liga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ce ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe da ci 1 mai ban haushi, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cadiz da ci 2-0. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada ita ma ta rashin nasara ne a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad da ci 3-2, yayin da za a fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. A wasannin da za a fafata gobe kuwa a gasar ta La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves ce za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao za ta yi tattaki zuwa gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo. A goben da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal ita ma za ta tattaki ne zuwa gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, yayin da a tsayuwar teburin na gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, tuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce ta ci gaba da zama daram a kan saman teburin da maki 66, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wadda take matsayi na biyu da maki 61, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona take biye mata da maki 59, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wadda take matsayi na huɗu da maki 55. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao take matsayi na biyar da maki 50, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad wadda take mataki na shida da maki 43, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis wadda take matsayi na bakwai da maki 42 ita ma, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ke mataki na takwas da maki 40, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas wadda take mataki na tara da maki 37, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna ke matsayi na 10 da maki 36. To da wannan kuma bari mu tafi ga fagen cirka 'yan wasa, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na shawar dan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wato Usman Diomande. To amma duka ƙungiyoyin biyu suna jiran su ga ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta biya kuɗin da ake sa ran sayar da ɗan wasan na Aburkos mai shekara 20, a cewar jaridar Team Talk, yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta bi sawun ƙungiyoyi da dama da ke son matashin ɗan wasan gaba na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, wato Nico Williams, ɗan asalin ƙasar Spaniya mai shekara 21, a cewar jaridar EFCN, yayin da aka ƙara bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta tattauna akan yiwuwar sayan Pedro Neto daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves a bazaran nan akan kuɗin da ya kai kusan fam miliyan 60 da ake ganin sun isa sayan ɗan wasan na gaba na gefe ɗan asalin ƙasar Portugal. Ko da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ma ta nuna sha'awarta a kan matashin ɗan wasan. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta fara tattauna da kyaftin ɗinta, wato Heung-min Son, akan sabon kwantiragi da ɗan Koriyan ta Kudu mai shekara 31, tana da ƙwarin gwiwar kammala komai a ƙarshen bazaran nan, a cewar jaridar Football Insider, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta fara tattauna akan ɗan wasan Bournemouth ɗan asalin ƙasar Ingila, wato Dominic Solanke, a cewar jaridar Football Transfer. Ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United da kuma Chelsea, dukkaninsu suna sha'awar sayan ɗan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Mönchengladbach ɗan asalin ƙasar Jamus, wato Lucas Nets mai shekara 30, a cewar jaridar Football Insider, yayin da aka bayyana cewa shirye ƙungiyoyin gasar Saudi Arabia suke su baiwa ɗan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City sama da fam miliyan 100 domin ɗaukar ɗan wasan na tsakiya ɗan asalin ƙasar Belgium mai shekara 32, a cewar jaridar Football Transfer. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta ƙara kociyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, wato Roberto De Zerbi, a cikin jerin waɗanda take son ɗauka domin maye gurbin Thomas Tuchel a ƙarshen kakar nan. To amma kociyan Bayer Leverkusen, wato Xabi Alonso, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ma ke so, har yanzu shine kan gaba a cikin waɗanda take nema. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a shirye take ta karɓi kuɗin da bai kai fam miliyan 37 ba daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma, kamar yadda ake yarjejeniyar sayan ɗan wasan Romelu Lukaku da ke zaman aro a ƙungiyar ta Italiya. Sai da bayyana cewa mai yiwuwa ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham ta nemi sayan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wato Emile Smith Rowe ɗan Ingila mai shekara 23, a bazaran nan. Sai da kuma an ƙara bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na sa ido akan matashin ɗan baya, wato Douglas Mendes, ɗan asalin ƙasar Brazil mai shekara 19, wanda yanzu yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Red Bull, yayin da aka bayyana cewa tattaunawa ta yi nisa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle da kuma ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brazil, wato Gilberto mai shekara 27, a kan sabon kwantiragi, a cewar JD Football Transfer. Wanda kuma duka duka da wannan ne muka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin duk sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu.